Kashi na 24. Malam, ka yi haƙuri ka bar ta don Allah. Kai ma da ganin yanayinta ka san abin bai ishe ta ba. Kar mu zo mu jawa kanmu masifa cikin wannan dajin da ta ambata. Kila ma akwai aljanu a tare da ita. Haka ya haƙura ya bar ta har suka iso. Silifa ta siya ta saka wa kafafunta tana sauke numfashi. Sai kallon kallo ake a tsakanin mutanen da ke kallonta. Napep ta shiga, bata ɗau wani dogon lokaci ba sai ga ta a ƙofar gate ɗinsu. Murmushi ta cikin jin daɗi. I miss home. Allah ya sa kada Abba ya mun baƙin ciki ya koro ni, ya fiye fushi da riƙo. Ta ja tsaki tana buɗe gate ɗin gida. Ta shiga tana kallon mai gadin nasu. Tsaki ta ja. Ta buɗe kanta tsaye ta sa tana tafiya. Ke, ke, na zuwa haka, waye ke? Wa kike nema ne? Ƙirere take kallon sa. Ta ce, ni da gidan ubana kake tambayar ina zan je? Cap, ya ce, au, ashe uwa na ce. Ai sai da kike magana na gane ki. Ke kuma haka duniyar ta zo maki da nata sala? Ka dai iya bakinka. Ina nan ba canzawa ne ba. Nadama kawai ne. Ta fice fu. Awa 2 kacal suka rage daga cikin awannin da likita ya ɗiba wa Jidda, kuma har lokacin bata farfaɗo ba. Gabaki ɗaya hankalinsa a tashe yake. Ba ma kamar Hajiya ta yi kuka sosai kamar ranta. Anti Sira duk ta jiga ta saboda fitinar jaririyar. Madarar da ake bata ta ki karɓa, an goya ta ta ki barci, sai kuka. Da ƙyar Mustapha ya kalle su, wai ba za ku je gida haka ba ne? Tun da nake muku magana, mu je gida mu yi mai El Mustapha, hankalinmu ba zai taɓa kwanciya ba, cewar Yusra. Ya karɓi jaririyar hannun Baran, yana kallon fuskarta ta yi jawur sosai. Wataƙila akwai abin da ke damun yarinyar take wannan fitinar tun ɗazu. Ya ba wa Yusra yana faɗin, sista, ko za ki je da ita inda ɗan gidanke yake ya duba ta? Ina ganin ba ta lafiya ba. Ta karɓe ta tana faɗin, ni ma na yi tunanin haka, ko cikin ta ke ciwo ne. Ya yi shiru bai yi magana ba. Yana kallo suka fice, yunwar cikin sama ta ishe sa, amma ba shi da kuzarin sakawa cikinsa komai, banda ruwan lemu tun ɗazun. Ɗakin da aka kwantar da Jidda ya nufa, zama ya kusa da ita ya tsira wa fuskar ta ido yana kallo. Hannunsa ya sakala cikin nata ya matse a cikin hankali. Ya kamata ki tashi haka Jidda. We are all here for you. Idan kika tafi kika bar twins a gurin wa with our new baby? Ya zuba agogo idanu, awa kaɗai ya rage. Ya juya yana kallon ta, gabansa na tsananta bugawa. Please Jidda, ko kaɗan ne ki motsa. Time is going. Ki bari mu rayu tare da 'ya'yanmu cikin farin ciki as before. Shigowar Dr. Mira ta katse sa, suna haɗa ido ‘yar Mustapha ya ɗauke kansa gefe. Dr. Mira bai kula sa ba, kai tsaye gurin Jidda ya nufa. Ya soma duba ta yana kallon time. Shi kansa hankalinsa a tashe yake, amma me yasa bata farfaɗo ba har wannan lokacin? Ya soma duba ta yana examine wasu abubuwa. Duk dube-dubensa ya kasa gano wata matsalar a tare da ita, komai is normal. Ya yi shiru yana ƙara duba time. 30 minutes ya rage. Shi kansa ‘yar Mustapha wannan karam tashi ya har lokacin hannunsa na riƙe da nata. Duk suka yi shiru, a rasa mai magana a cikinsu, illa idanu da suka zuba mata, kowanne cike da fargaba. Please Jidda. El Mustapha ya faɗa cikin rawar murya kamar zai yi kuka. Dr. Mira ya kalle sa, tausayinsa yake ji. Hajiya da Banan suna tsaye ta window suna kallo. Bini-bini suke sharar kwalla. Sun kuyawa El Mustapha ya daidai kunnenta. Allah kaɗai ya san abin da yake faɗa a kunnen nata. Yana jin sanda agogon ɗakin ya buga. Ya tsaye da hankalinsa da tunaninsa cak cikin faɗuwar gaba. A hankali ya ɗago yana kallon Jidda har lokacin bata motsa ba. Ya mai da kallonsa da sauri ga Dr. Mira, idanunsa cike da ƙwalla. Can't believe Jidda na is dead. Ina ji a jikina bata mutu ba, za ta tashi. Ka ƙara bata awa ɗaya za ta tashi. Magana yake kamar zautacce yana faɗin, za ta tashi. Jidda, ki tashi please. You promise to be with me. Idan kika tafiya kike so na yi rayuwa without you? Ba uwa, babu uba, kuma ba Jidda. Me amfanin duniya? Har lokacin bata motsa ba. Dr. Mira ya riƙo kafaɗarsa cikin sanyin jiki da haɗa shi da jikinsa. Rarrashinsa yake cikin kalamai masu sanyi. Jidda has gone, kuma ba za ta taɓa dawowa ba. Inda ta je ya fiye mata nan duniyar da duk abin da ke cikinta, kuma kowanne mai rai sai ya ji inda ta je ɗin. Ya ji hannunsa suka fito yana waiwayen Jidda, shi kam ya kasa gaskata Jidda ta tafi. Bai ji hakan a jikinsa ba, kan yake za ta tashi ci gaba da rayuwa a cikin farin ciki makuwa. A hankali ta buɗe idanuwanta tana jan numfashi da ƙyar. Dishi dishi take gani kafin idanun su fara wayewa. Tana kallon ɗakin da take kwance. A hankali ta juya ta window ta tsinkayo wucewar El Mustapha yana kuka riƙe a hannun Dr. Mira. Me ya saka El Mustapha kuka? Ta tambayi kanta. Ta ƙara buɗe idanunta, idan ba mafarki take ba, Hajiya take gani tana kuka. Me ya same su? Ta shafi cikin ta wayan, sai a lokacin ta tuna ashe ta haihu. Da ƙyar ta juyar da kanta tana kallon ƙafarta yanda aka wani ɗaure ta cikin ƙarfuna, ta yi mata wani uban nauyi.
Alhamdulillah, ta faɗa a hankali. Ko da babu kafar, na gode da rayuwar da Allah ya bani, da ci gaba da rayuwa cikin 'ya'yana da mijina. Ta lamshe idanunta a hankali tana hawaye. Salama take babu ƙaƙƙautawa kamar wacce aka madole. Abba na zaune a falo yana jin ta. Muryarta kawai da ya ji sai daga gabansa ya faɗi. Bai san me ya dawo da ita gidan ba. Ya yi shiru yana ci gaba da jan casbinsa ba tare da ya kula ta ba. Ta gaji da sallamar, ta ji ba a amsa ba, ta ja dogon tsaki. Sai ta faɗa falon kai tsaye tana ƙunƙuni. Ta zo gidan ubanta ana ji ana sallama, amma an ƙyale ta saboda ana baƙin cikin dawowarta. Tana ganin Abba ta zube ƙasa sai gaida shi take tana washe baki. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa. Bai yi mamakin yadda ya ga ta dawo ba, ya ma so tafi hakan lalacewa. Yadda za ta gane duniya ba komai bacci ba. Daga yanayin ta ya gane sam har yanzu bata san rayuwa ba, bata hori ba. Idan har wannan shegen bakin nata bai mutu ba. Na yi sallama ba amsa ba. Na zo ina gaisuwa an ƙyale ni. Allah ya sa dai bayan rabuwar mu Abba ba matsala ya samu a kunnuwansa ba. Ta matsa kaɗan tana kallon sa ɗaya da yi masa nuni da hannu irin na kurame. Tana tambayar yana jin ta. Abin da ya zo ransa, uwani ta samu taɓin hankali. No wonder ya ganta hakan. Sai ya ji wani iri a cikinsa, ko babu komai alhakinta na kansu. Ke, ya daka mata tsawa. Ganin tana ƙoƙarin taɓa shi da wannan dattin jikinta. Au, ashe ma yana ji. Ta zauna tana tunzure baki. Mutum wata da watanni baya gida kuma ya dawo ba za a tarbe sa ba. Tashi ki bar mu gidana, cewar Abba. Ta dago tana kallon sa da sauri baki a buɗe. Abba, ina kake so na je idan na bar gida? Inda kika fito. Ko kin manta na gaya maki ba ni ba ke. Ki je ki zauna da rayuwar da kika zaɓar wa kanki. Ta tsoke baki haɗe da ɓata fuska. Ta gyara zama tana faɗi, Abba, ba to na asiri ba. Gidan nan fa nawa ne, gado na ne, saboda ni kaɗai kuka haifa. Na yi haƙuri na bar ku ku zauna ne tunda kuna raye, amma ko mutuwa kuka yi ai gidana ne, gado na ne, to me yasa kake korata a cikinsa? Ki bari idan na mutu ki zo ki ci gadon. Ya faɗa a fusace yana tashi daga inda yake zauna. Tana ganin hakan ta tashi da sauri tana kallon sa, jikinta yana rawa. Wai Abba, da gaske kake yi korata kake yi? Ina zan je? Wallahi na yi nadama, kowa ya san na shiryu. Dan Allah ka yi haƙuri, ka tausaya min, ka bar ni. Ta so mu kiran Hajiya. Hajiya, Hajiya, ki zo ga auta ta dawo. Abba yana kore maki ita. Tana leƙen hanyar ɗakin Hajiya. Get out please, butulu macuciya. Duniya yanzu kika fara gani tukunna. Me kika gani? Baki komai ba. Hakkin Jidda kaɗai ya ishe ki. Abba, wallahi na yi nadama. Ba zan ƙara cutar da kowa ba. Jamsu ce ta saka na Abba, dan Allah ka yi haƙuri. Ta soma kuka iya gaskiyarta tana ba shi haƙuri. Fafur ya murje ido akan lallai sai ta bar gidan. Ganin da gaske yake kuma yana gab da dukanta. Ya saka ta juya tana kuka ta fito gidan. Bakin gate ta rakuɓe ta zauna tana rera kuka. Ni da gidana a hana min zama a ciki. Wai mai gadi ma ya fi ni gata a gida. Ita Hajiya saboda bakin ciki kada ma na zauna ko ta fito ta ba shi haƙuri ya bar ni, amma tana ji na ta ƙyale ni. Ta ci gaba da kukan iya gaskiyarta. Kowa ma baya so na. Duk inda na je sai an cutar da ni. Yaran unguwa sai kallo na suke. Duk kyawuna da gayuna sun tafi a iska. Na dawo kamar wata shegiya a gari. Wani maraya ma ya fi ni gata a yanzu saboda kawai na cutar da Jadda. Allah ya ga zuciyata, yanzu ba ni da wani mugun nufi a tare da ni. Na shiryu ba zan ƙara cutar da kowa ba ko ɗaukar zigar ƙawa. Amma me yasa kowa baya yarda da ni ne? Ya suke so ne da rayuwata? Duk gata na, amma dubiyan da na koma a yau kuma an ƙi a tausaya min. Ina suke son na je ne ni? Babu inda zan je na sake faɗawa a halaka. A nan zan ci gaba da zama har su yafe min. Ta kwanta gurin tana kuka. Bacci mai nauyi ya ɗauke ta a gurin. Duk wanda ya bi gurin sai ya kalle ta. Babu mai tunanin cewa uwa na ce wannan, sai dai kallon mahaukaciya ce. Yanda aka san uwa da tsafta ga gayu ko banza tana da ƙyanƙyami akan mutane, amma ita ce yau a hakan. Kiran sallan magariba ya fito da Abba da saurinsa zai je masallaci. Kicibis ya karo da ita kwance a gurin. Girgiza kansa kawai ya tafi abinsa. Iska hadari ya tara ta daga barcin da take, ta ƙara takurewa guri ɗaya. Wannan rayuwar bata min adalci ba. Idan gaskiya ake bi, ai wahalar da na Jidda bata yi irinsa ba. Kawai dai dan ta rasa kafafunta ne. Amma ni dube ni kamar 'yar tasha, har waɗanda suka haife ni ma ba sa so na. Ba inda zan je, a nan zan zauna, saboda duk duniyan nan ba inda ya fi min gidan ubana. Ko da ruwan nan da zai sauko zai kashe ni, ba zan bar ƙofar gidan nan ba. Abba bai dawo gidan ba sai bayan isha. Tana ganin sa ta tashi da sauri tana kallon sa. Abba, dan Allah ka yi haƙuri, na tuba. Na bi Allah, ka yafe min, ka bar na shigo. Na ji daɗin da kowace ɗiya ke ji a gidan ubanta.
Don Allah Abba, ka yi haƙuri. Bai saurare ta ba, ya shige haɗe da rufe gate ɗin. Ta yi shiru tana kallon sama yadda ake ta zuba walƙiya. Ta zauna tana dafe cikinta. Yunwa take ji, amma ya ake so ta yi tunda ba sata za ta je ta yi ba ko ɓata? Tana zaune a gurin, ruwa masu ƙarfi na fara saukowa. Ta rakuɓe guri ɗaya, da alama har da sanyi tana ji, sai share ƙwalla take. Wata wahalar ni na jawa kaina, ko yanzu na gane kuskure na, da yanzu ina can tare da Anti Jidda ina cin daɗi na. Na kwanta cikin AC, Allah sai ya saka min, ba zan taɓa yafe wa Jamsi ba. An ce ɗa da mahaifi sai Allah. Ya kasa samun sukuni sai tunanin uwa nake da halin da take ciki. Abin da ta yi kuskure ya riga ta aikata. Idan ya yi la'akari da shekarunta kuma, kaddara tana kan kowa, musamman idan ya dubi da kowace ce uwa ne, kamar hankali bai ishe ta ba. Tana aikata komai nata ba tare da tunani ko neman shawara ba, kawai abin da ya zo ranta shi za ta yi, babu ruwanta ko zai ɓaci ko zai gyaru, burinta kawai ta biya buƙatarta. Idan ya kora ta bi duniyar nan, alhakinta na kansa, kuma yana da kamashin lalacewarta saboda mace ce kuma ƙarama mai rauni. Babu abin da uwa ta cancanta kamar addu'a, shirya, kuma yana ƙara roƙon Allah ya shirye ta, ya gyara ta, ya sa tuban da ta har a cikin zuciyarta ne. Umbrella ya ɗauko ya fito, sosai ake ruwa. Yana buɗe gate ɗin ya ganta tsugunne a gurin. Tare kuɓe sai makirkitar sanyi take yi. Jin alamar buɗe gate ɗin ya saka ta ɗagowa, tunaninta mai gadin ne ke leƙenta ta yi masa rashin mutunci. Suna haɗa ido ta tashi da sauri, tausayinta ta ji. Tausayinta ya ji, ‘yarsu ƙwaya ɗaya dal a duniya, haka Allah ya rubuto da tata rayuwar. Sam uwani ba ta da natsuwa. Bai yi magana ba ya juya, tana ganin haka ta shiga gidan har da rufe gate ɗin. Bayan sa ta bi tana faɗin, "Ashe dai Abba kana so na? Ai na yi tunanin zaka bar ni a can ne ruwan ya kashe ni. Irin ku ne ake gani a aljanna a yi mamaki, ba a san tausayi ne da ku ba." Kyale ta yi, bai yi magana ba, yana ganin sai an kai uwa na asibiti an duba masa kwakwalwarta. Ta tsaya tana matsar kayanta, har lokacin jikinta bai daina rawar sanyi ba. Ta shiga falon tana kallon sa. "Abba, yanzu dai ka yafe min, saura Hajiya da Anti Jidda. Shi yar Mustapha ba zan roƙe sa ba saboda ya ci amanata. Ya kulle ni a prison kuma ya harbe ni a kafa. Banda Ibrahim da yanzu fa ya fara wari an cire." Shiru, bai ce komai ba sai kallonta da yake cikin jimami. Wayarsa ta ɗauka tana faɗin, "Abba, bari na yi selfie da wannan kayan da datti saboda daga yau ba zan ƙara zama a cikinsu ba. Asali ma kayan Mina Farad zan bai wa su ko Khadija Kande." Yana kallo ta fara ɗaukar picture ɗin har da bashi wai ya ɗauke ta. Tana gama a ɗakin ta tana ba ta jima sosai a ciki, ta fito sanye da kayan bacci bayan ta yi wanka. Yana zaune yana kallon news. "Abba, ni ina jin yunwa kamar zan mutu. Hanji na sai zafi suke, suna bugun juna tun ɗazu." Ya ce, "Aikin san hanyar kicin, bana tunanin kin manta." Har za ta je sai kuma ta dawo tana kallon sa. "Wai na Hajiya ne Abba? Halade bata ji daɗin dawowa ta ba, shi yasa ma ta kasa fitowa. Hajiya ta je Germany." Uwani ta zube ƙasa cikin firgici. "Germany Abba, waye ya kai ta?" Yar Mustapha ya bata amsa yana kallon ta. "Sun je a yi wa Jidda aiki a kafar da kika na kasa ta." Ta haɗiye wasu yawu, wannan ba shine damuwarta ba. Ta ce, "Yanzu Abba, kana nufin Hajiya ta shiga jirgi kenan? Inna lillahi. Amma me yasa za a ma haka? Ni na fi cancanta a je da ni, me yasa ake min bakin ciki ne?" Ta soma kuka kamar ranta ana mata bakin ciki da shiga jirgi. Banda hakan, me yasa ba a jira ta ba ko an je an nemo ta? Shiru yana kallon ta, shi dai ya san ba wannan ne karan farko da Hajiya ta shiga jirgi ba, ballantana uwanta ta da hankali. Sun je Makka, sun je Umara, to kwaɗayin mai Hajiya za ta yi wa jirgi banda fitina ta uwa ne da rashin kunya, har tana cewa a je da ita jinyar Jidda. "Shikenan Abba, babu komai. Tunda na gyaru ina so a maida ni makaranta Cairo ko London ko Sudan." Ya ce, "Ke me zaki da karatu, ke da babu abincinki a ciki, kuma kwakwalwarki ma ba za ta ɗauki karatun ba?" "Abba, ka daina tuna baya, wannan duk bakin cikin shedan ne da sharrin zuciya. Tuni na hango akwai abinci na a karatu, akwai arziki na a cikinsa. Ni fa Abba ina ji a jikina nan gaba first lady zan zama. Shi ya sanya har Islamiyya nake so ka saka ni, ko aji ɗaya ne zan zauna. Ina so na ilimi saboda 'ya'yana, kuma za ku yi alfahari duk inda kuka shiga ana nuna ku, ana ga iyayen uwa na first lady." Bai bari ta karasa ba ya tashi ya bar falon cike da haushi. Ta bisa da kallo kafin ta taɓe baki. Wato har yanzu ba a daina mata bakin ciki ba. Ina laifin ta zama first lady? Ai abin alfaharin su ne. Ta tashi ta nufi kicin tana yan surutai. Complex ta gani babu batun cin abinci, an daɗe ba a haɗu ba. Ƙaton kwaf ta ɗauko da spoon Ta shiga neman inda aka ajiye madara.